Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Rungume ta yi cike da farin ciki, ita kuwa lafiya ta a jikin tana jin baƙin cikin maganganun da Sa'a ke jifanta da su, musamman wanda ta faɗa mata ɗazun, duk da ba shi ne farko ba. Jinin matsafa an dai ji kunya, ai ta cewa ana taimakon al'umma, ashe da kuɗin haramun ne. Rintsa ido ta yi tuno da kaɗan daga cikin kalaman da Sa'a take gaya mata, wanda ta tabbata Umma ce take shirya mata faɗansu. Ba tare da zato ba suka ji an turo ƙofar da ƙarfi, duk suka zabura. Sa'a ce ta bayyana, amma ganin Mahmud sai ta saita natsuwarta ta iso gaban Abida cikin ladabi ta ce, "Umma ta ce ki bata fura." "Fura kuma?" "Yi. Babu fura, sai dai yanzu Hubbi zai fita sai ya sayo mata." "To bari in je in sanar mata." "Ke," ya kira ta cikin tsawa. Juyowa ta gabanta yana faɗuwa. "Waye sa'anki a nan?" "Babu." "To daga yau na haramta miki shigowa ɓangaren nan. In kuma kika ƙara, to ƙarshen zamanki a gidan nan ya zo. Fice ki ba mutane waje, ƙazamar banza kawai, ballagaza 'yar titi." A guje ta fice tana kuka. "Hubbi, me yasa haka? Ka fi kowa sanin halin da ka sa ta a ciki, ni zai shafa. Na tsane ta ne honi, san ba ta da nutsuwa, ta riƙa yin abu kamar ba mace ba." "To ina ruwanka da ɗabi'ata tunda ba aurenta za ka yi ba?" "Ni Mahmud zan yi wa matata kishiya? Insha Allahu ke ɗaya ce gare ni har a lahira." Murmushi ta yi ta dafa kujera za ta tashi, Umma ta faɗo falon. Cikin fushi ta iso ta hankaɗa Abida. Mahmud da ya hanzarin tare ta ta faɗo jikin shi. "Me haka Umma, yanzu da ta faɗi me zaki ce?" "Ubanka zan ce, sallamamme kawai. To na ji dokar ka a kansa, ni ma na zo in faɗa muku tawa dokar." "Umma, yanzu wannan ballagazar har ta fi miki ni da abin da zan?" "Ba dogon sharhi na zo ka yi min ba, yi mijin mace." "Umma, yaushe kika dawo ruwa ne ban sani ba?" "Ni uwarka kake jifa da wannan kalmar, Mahmud?" Miƙewa ya riƙe da Abida yana kallon Umma ya ce, "Don Allah Umma ki je ɗakin ki, zan zo mu yi magana." Sai da ta wulla Abida rara sannan ta fice tana ɗingishi kamar gurguwa. Ƙafafun Umma na ciwo, Hubbi ka kula kada ya zama babba domin larurar da take ciki kwana biyu, haka take tafiya. Shiru yana kallon ta. "Wani irin kalar zuciya gare ki ne Abida? Duk yanda aka ci miki mutunci ke burin ki kyautata mata? Ya Rabu, kada ka nuna min ranar da zan wulaƙanta wannan baiwa taka." Hubbi tafi kada Umma ta fushi, kuma ka tabbatar ka bincika abin da ke damun ƙafarta please. Allah ya miki albarka Abida. Amin ta ce tare da kai da kuma Umaimanmu. Murmushi ya riko hannunta sai da suka zo dab da shiga falon Umma sannan ya sake ta ta koma ɓangarenta. Rayuwa kenan, in baka mutu ba baka gama ganin lamura mabambanta a cikin duniyan nan ba. Ta ambata cikin ranta tana zauna tare da son kauda tunanin lamarin don ingantuwar lafiyarta da abin da ke cikinta. Barci ne ya ɗauke ta a nan falon, fitsari ta farka ta ganta kwance saman gado cikin bedroom ɗinta. Sam bata san lokacin da aka ta ba, ban ɗaki ta shiga ta fito falo shan ruwa. Har ta gama sha bata lura da mutum ba. Tarin da ya sarƙe shi ne ya tona shi, salati ta sanya cikin rawar jiki. "Kwantar da hankalinki ni ne," ya furta cikin sarƙewar murya. Wani salati ta kuma saki ta nufi makunnin fitila ta kunna, hasken ya wadaci falon. Daga inda take tsaye take kallon shi, idanuwansa sun kumbura kuma sun kaɗa jajir. Jijiyoyin kansa sun fito fili. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ambata ta taho zuwa wurin shi. Ya saurin nufar bedroom ta rufa mishi baya cikin tashin hankali. Kuka yake yi a bayyane, sai ita ma ta saki kukan ta faɗa jikin shi. Ya rungume ta suka ci gaba da kukan. A Kaduna Fauza ce ta siyayya, dan ni wuri na samu na zauna ina hangen ta, zuwa can na ga ta nufi wurin kayan kwalliya. Girgiza kai ne idan na san ƙarya ne a zo siyayya Fauza bata haɗo da kayan kwalliya ba. Takunsa na jiyo tamkar a ƙirjina, na kalli mai shigarwa. Ai kafin a ce kwabo na tsere, ban nufi inda Fauza take ba sai na shige ciki na faɗa wurin dogayen riguna. Ganin mutanen wurin na kallo na sai na wayance na soma duba riguna, duk da ba da niyyar siya na isa wajen ba. Cikin basarwa ya bi bayanta da kallo.
Tabbas ita ce, ya furta cikin ransa. Wani irin suna ya kuma furta a fili. Hanyar da ta nufa ya bi, ma'aikatan mall ɗin sai miƙo gaisuwa suke yi, yana ɗaga musu hannu. Ganin haka kowa ya shiga nutsuwar shi. "Sweetie," na jiyo muryarsa dab da kunne na. A take jikina ya soma rawa, na matsa kaɗan. Ya matso ya take min yatsun ƙafafuwana da takalmin shi ya murza. Kallon shi ne, ƙwalla sun taru a kurmin idona, ya watso min mugun kallo, na kau da kai. Ƙirjina na harba sabida hangowar da ne kamar na san me kalar idanuwan shi. Sai dai a ina? Sake murza yatsun da ya sa na dawo nutsuwata ne ƙarfin halin cewa, "Don girman Allah." Hannunsa da ya sauke saman kafaɗata ya sa ya katse min kalmar haƙurin da na nufin bashi. Yana kallon fuskata, ni ma kallon shi nake yi. Ya motsa baki kaɗan, "Za mu haɗe ne a karo na uku, sweetie." Cikin raɗa ya furta hakan, sannan ya janye jikinsa bayan ya murza takalmin da ƙarfi a kan yatsuna. Ya bar wurin cike da takun takama. Sai da ya ɓace wa ganina sannan na sunkuya ina kallon yatsun wanda suka yi jajir suna tsatsafo da jini sosai. Ga zafi da suke min. Ina nan duƙe Fauza ta iso hankali tashe. "Amma Batul, kin gama da ni wallahi. Kin sa na tashi hankalin mutane cewar ban ganki ba. Har waje na je neman ki. Wani ne ya ce min ya ga kamar kina nan ɓangaren." Kamo hannunta ne na tashi tsaye, duk yanda na so yin tafiya normal kasawa ne, a hankali nake taka kafar. Har muka iso wurin biyan kuɗi, amma sai muka samu an biya kuɗin duka. Fauza ce ta tsaya a godiya. Ni kam ne gaba ina tunanin dalilin sa na yin hakan. Duk da ba shi ne karon farko da muke zuwa shopping a biya mana ba. Amma wannan na yi mamakin faruwarsa, wadda na tabbata shi ne ya biya. Ina tsaye jikin mota Fauza ta iso tana jero min tambayar abin da ya samu kafata. Ban iya ba ta amsa ba, na buɗe motar na zauna gefen direba. Hakan ya nuna mata kenan ita ce za ta yi driving. Ta zauna a ɓangaren driving ɗin ta ƙura mini ido. "Please dear, ki gaya min me ya faru ne?" "Ba komai." "Ba na son iskanci Batul, ta ya na ga kina ɗingishi kuma in tambaye ki ki ce wai ba komai?" Sauke kaina ne sannan hannayena na ƙulle idona. Tsaki ta ja mai sauti sannan ta fuski motar, cikin mita muka fice a mall ɗin. Gidan Momi Sara ta nufa, wanda kafin mu isa gidan yatsuna sun kumbura sosai. Sunkuyawa na yi ina kallon su yanda jini yake ɗiga, duk ya ɓata min takalmi. Duk hayaniyar da su Sara da Fauza ke yi ina jiyowa daga cikin bedroom ɗin Anty Kubura. Mugun zafi nake ji, yatsuna suna min, na kasa daurewa sai kawai na saka kuka. Domin ji nake kamar ana soka min allura a cikinsu. Sannan kukan kawai nake muradin yi. Cikin lokacin dan zafin ma bai sa na yi kuka ba, wani irin baƙin ciki ne. Ashe dai ba aljani ba ne, to waye shi, me ruwan shi da ni? Zan yi duk mai yiwuwa na ga na guje wa haɗuwar mu a karo na uku, domin ban san me zai faru ba a haɗuwar tamu. "Batul, share hawayenki ki sanar min da dalilin kukan." Momi Sara ta katse min zancen zucin da nake yi. Maimakon in share sai na ƙara fashewa da kuka na kifa kaina saman fulo. "Anti, na ce miki tana da jinnu, ina ga su ne suka motsa. Iskanci ne kawai Fauza, kuma yanzu zan sauke mata shi dan ta san hali na sarai." Ɗagowa ne cikin zubar da hawaye na nuna musu yatsuna. Suka yi shiru cikin kallon kafar tawa. Zuwa can Fauza ta ce, "Waye miki hakan?" "Ban sani ba." "Ya tabbata gamo kika yi kenan da aljani." A rana na cilla mata ina goge ido. Momi Sara kasa magana ta, hakan ya bani damar miƙewa na fice. Na jima zaune cikin mota kafin Fauza ta fito. "Batul, ban san me kika ɗauki kanki ba. Ina ga zan daina shiga lamuranki saboda kin nuna ba ni da amfani. Ni da banza duk ɗaya ne a gare ki. Na tabbata kin san wanda ya ji miki ciwon, faɗa min ne ba za ki yi ba. To shikenan, rayuwa ce kuma na gode Allah. Na gode Allah, ki ci gaba da ɓoye min abin da yake damun ki." Ina jin ta tana ta masifa, ban ce ci kanki ba har muka isa gida. Ta fice a fusace zuwa ciki. Ina ganin hakan na san karata za ta kai wa Momi, sai na ki shiga na fice na nufi gidan mama. Yaya mamun na samu yana cin abinci can ƙasan makoshi ne sallama. Ban sani ba ko ya jiyo oho, na haye kan kujera na kwanta tare da hasko masa yatsun kafar yanda zai gani. Ina jin sautar fitar murmushinsa. "Ke ba basarakiya ba, amma mulkin ki ya ninka nasu." Ya furta hakan sanda ya kammala cin abincin ya fice. Ba jima ya dawo ɗauke da akwatinsa na taimakon gaggawa, ya wanke min yatsun. Ya sanya min magani, duk ina jin sa. Idanuwa na a kulle, ɗan kwalin An kwalina na ɗan janye sabida azaba. Gyara a yi miki allura, don Allah ka bani magani. Ok, to tashi ki ci abinci sannan sai ki sha maganin. Ban musa ba na tashi, kaɗan na ci fatan dankali. Ya ɓallo min maganin na shanye kamar zan yi amai. Kwanta na kuma yi tare da juya mashi baya. A haka mama ta shigo ta same mu, ashe unguwa ta fita. Me ya same ta? Ga ta gaban ki mama, tambaye ta don ni ban san komai a kai ba. Batul, ya aka yi kika ji ciwo? Tashi zaune ne ina yi mata sannu da dawowa. Salati ta rafka sanda ta ga idanuwa na duk sun kumbura. Ta ƙaraso tana shafa fuskata ta ce, me ya same ki? Faɗuwa na yi. Ayya, sannan amma faɗuwa ya wuce ko ina sai ƙafafuwa? To Allah ya tsare. Amin, to mu je ciki ki huta. Bin bayanta ne muka shiga ciki, ina lura da kallon da yaya Mahmud ke min na tuhuma. A gidan na kwana Fauza ta ƙi kula ni, da gaske fushi take da ni. Ni ma share ta na yi na shirya zuwa ofis. Yaya Mamun ya sauke ni ina yin breakfast wanda mama ta shirya min. Tun tashinta da asuba, Mami ta shigo idanuwanta a kan yatsuna. Daughter, ba ki da lafiya amma kika zo? Oya, kammala cin abincin Samuel ya kai ki gida, ki huta sosai har kafar ki ta warke. Mami, ciwon fa ba mai yawa ba ne, zan iya komi. Kin tabbata? I. Masha Allah, amma ki huta na yau da gobe. Na gode. Babu godiya tsakaninmu, daughter. Sunkuyar da kaina ne ta iso ta zauna gefe na, tana taɓa yatsun cike da tausayawa. Garin ya haka ta faru, daughter? Kamar yadda na sanarwa da mama, ita ma haka na faɗa mata. Akan hanya na kira yaya Mamun na sanar masa da kada ya zo ɗauka na, mami ta bani hutu. Ban samu kowa a gida ba sai Baba Indo kaɗai, sabuwar dattijuwa mai taya momi aiki. Direct ɗaki na na shige, na rage kayan jikina na kwanta. Babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ni. Kwance yake yana mafarkin Batul, yana, "Sweetie, afuwan da na sanya ki kuka, ban san zan ci miki ciwo ba, ki yafe min. Ni ka ƙyale ni, bana son ka kwata-kwata, ina son ki, buri na na aure ki. To ni kuma na tsane ka, ka bar gaya min kana so na, ka fice daga hanyarta." Tashi ya zo ne yana tunanin nazarin mafarkin, ga kuma Batul da ta ambata a cikin mafarkin. Ikon Allah, ko me haka yake nufi? Jan hancin shi ya saki murmushi ya ce, ina son ta. Ina son tsiwarta da yadda take faɗa, amma da alama magana tana yi mata wuya. Ko ma dai ya ne, ba zan bar ki ba sai na hukunta ki. Kai Abdul, ka fi ji mata ciwo a yatsu, ka ƙyale ta mana. Yana tunaninta ya kalli agogo ya ƙarfe 2, tashi ya ɗauro alwala, ya yi sallah, yana idarwa ya koma gado ya kwanta. Wani Abdul, mami na so na da Batul, ga kuma wata Batul ɗin ta liƙe wa ruhina. Cikin kwanaki 3 ciwon ya warke sarai bisa kulawar yaya Mamun. Har lokacin momi bata ce min komai ba akan jin ciwon. Ina zaune bakin gado ɗaure da towel, wanka zan shiga na tsaya amsar wayar mami wacce take sanar min da zuwanta duba ni. Momi ta shigo, na ajiye wayar ina kallon ta. Dagowa ta watso min, na kulle bakina ina dariya. Ƙaniyarki momin daɗi, wato in ban tuntuɓe ki ba ba za ki sanar min abin da ya faru ba ko? A'a momi, ki yi haƙuri. Tsaki ta ja ta juya za ta fice ne hanzarin cewa mami ta ce tana kan hanya. Bata amsa ba ta fice, na faɗa wanka ina dariya. Wai ƙaniyarki yanda ta yi min. In ko daɗi ya ji ta zage ni, to ai ko za ta sha ƙorafi. Mami tare da Husna suka zo cike da kayan dubiya kamar wacce ke kwance gadon asibiti. Ɗakina na kai Husna muka bar mami suna gaisawa. Sai kalle-kalle Husna ke yi a ɗakin, da mun haɗa ido sai ta wayance ta latsa wayarta. Zaman kurame muka yi na tsawon minti 30 kafin Fauza ta iso. Suka ɓalle da hira. Ina jinta tana sanarwa da Fauza rashin sabona. Ai Batul sai addu'a, ba kowa take sakewa da shi ba, amma tana da daɗin zama fiye da zatonki. Ni kan ban shaida ba tunda ko ruwa bata kawo min ba, kuma tunda ta ce min sannu bata sake yi min magana ba. Ke ma ai da laifinki sister, in ta yi shiru sai ki tsakalo magana kan dole da ai ta kula ki. Ke dai kawai kina kare kawarki. Dariya Fauza ta yi tare da matsowa kusa da ni. Ta manna min mintsini wanda ya sa in saka ihu. Ita kuwa ta ƙyalƙyale da dariya. Wanda har sai da ita kanta Husnan ta taya ta. Sai dab da magariba direba ya zo ya ɗauke su. Suka tafi gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.